Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna Jalila, wanda Autan Mama ta rubuta mana shi, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku. Da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Jalila kashi na 12. Kaga zo ka riƙe ta, mu kai ta asibiti, kaga mutane sun fara kallon mu. Turo baki yayi kamar ƙaramin yaro, shi ma shi da Amine suke riƙe da Jalila da ko motsi ba ta yi suka kai ta cikin mota. Private hospital da ke kusa da wajen Ami na ta umarci Faruk ya kai su. Suna isa suka bibiya kuɗi masu yawa sannan aka karɓi Jalila zuwa emergency. Kallon Faruk Ami ta yi da ke ta kumbura ta ce, "Ka je ka ɗauko Umar ɗin ku wuce gida kafin na dawo." Tsabar takaici ko amsa ta bai yi ba ya wuce abin shi. Ita kuwa zama ta yi a reception tana addu'a Allah ya tashi kafaɗin yarinyar nan. Ba a jima ba aka fito da Jalila har ta farfaɗo, dama suma ne ta yi. VIP aka kai ta, likitan ne ya kirawo Ami office. Cikin harshen Turanci ya fara mata jawabi kamar haka: "Ya kamata ku zama masu kula da ita sosai don cikinta ba a daidai yake ba. Ina mijinta?" Likita ya tambaya yana kallon Ami da zuciyarta ta tsinke. "Baya nan," ta ba shi amsa a taƙaice. "Ok, a sanar da shi idan sun zo Rai suna dinga bi a hankali saboda bebinta." "To," Ami ta amsa. Rubuce-rubuce ya yi ya miƙa wa Ami ya ce, "Asiya ma ta wannan ta fara." Ami ya ce, "Asiya ma ta wannan ta fara sha, sannan drip ɗin da aka sa mata na ƙarewa za a sallame ku, amma idan kun je gida ya kamata ta huta sosai." Da to kawai Ami ta bi shi. A pharmacy da ke asibitin ta siye magungunan sannan ta isa ɗakin da aka kai Jalila. Jalila na zaune tana shafa cikin ta cikin so ta ji an turo ƙofa da sauri ta ɗaga kai tana kallon matar, kallon kallo suka tsaya yi. Zuciya Amina tsananta bugu. Sun koyar da kai Jalilan ta cikin sanyin jiki matar ta ƙaraso kusa da Jalila. Cikin sanyin murya ta ce, "Sannu baby." Murmushi Jalilan ta yi ba tare da ta ce komai ba. Zama Ami ta yi tana kallon Jalila zuciyarta na bugawa. "Ya jikin naki?" Ami ta tambaya tana ƙara kallon ta. "Da sauƙi," Jalila ta amsa tana wasa da yatsunta. Nurse ce ta shigo ta cire drip ɗin ta ce nan da kowane lokaci za su iya tafiya, sannan ta fita ta bar su. "To baby, tashi mu je na kai ki gida ko?" Raurau Jalila ta yi da idanu tana kallon Ami ta ce, "Ba zan koma gida ba." Shiru Ami ta yi tana kallon ta da mamaki ta ce, "Laifi kika yi wa iyayenki ne? Kuma ina mijinki?" "Ni ba ni da miji kuma ni ban yi wa iyayena komai ba." Zaro ido Ami ta yi tana kallon ta ce, "Kin san kuma kina da ciki?" Kai kawai Jalilan ta gyaɗa mata. Ajiyar zuciya Ami ta sauke sannan ta ce, "Kina nufin ki ce min da abin da ke cikinki ba ta hanyar aure aka same shi ba?" Da sauri Jalilan ta girgiza kai. "Okay, ko rabu da mijin ne?" "Eh, ya sake ni shine kuma yake so in zubar da ciki na, ni kuma na gudo." "Okay, to yanzu tashi mu je na mai da ke gidan iyayenki." Kuka Jalilan ta sa tana cewa, "Ai iyayenmu ɗaya ɗaya da shi, idan kika mai da ni za su kuma aura min shi ne, ni kuma bana so." Tsoro Ami ta yi mata tana kallon ikon Allah. "Iyayenku ɗaya kamar yaya?" Ami ta tambaya da son jin ƙarin bayani. "Ni dai don Allah ki raka ni banki na yanko sabon ATM card, ba zan zauna a ƙasar nan ba." Shiru Ami ta yi, daga bisani ta ce, "Ba damuwa, yanzu mu je na kai ki gidana, idan kin huta kin kuma samu ƙwari sai ki tafi ƙasar da ke so." Kai Jalilan ta girgiza alama a'a. "Saboda me ba za ki bi ni ba?" Kallonta Jalila ta fara yi sannan ta kawar da kai ta ce, "Ni fa na warke, don Allah ki kai ni na yanko wani. Nawa ne a account ɗin naki da zaki ce zaki bar ƙasar? Shekarunki nawa da har kin tara kuɗin zuwa ƙasar waje?" Faruk ya faɗa yana ƙarasa shigowa ɗakin. Wani matashi ne mai tsananin kama da Faruk ya biyo bayan shi. Amma shi daga gani ya fi Faruk natsuwa. Da sauri ya ƙarasa wajen Ammin ya yi hugging ɗinta, shafa kan shi ta yi cikin fara'a ta ce, "Umar, ya hanya?" Murmushi ya ce, "Alhamdulillahi, amma Ammi, me ya faru ne?
Ko gida fa ban je ba, wannan yaron ya bi ya tayar min da hankali. Ya ƙarashe magana yana kallon Jalila. Kallonta yake sosai, haka ma Umar da ke gefen shi. Ami, wai baki ga kamar da suke da Mama Zainab ba? Yes Umar, ni ma tunanin da nake ta yi kamar na san mai fuskar, Faruk ya faɗa yana kallon Umar. Ita kuwa Jalila kallon su kawai take, dan yau take ganin tsantsar kama, babu abin da ya raba su, har sautin muryar su ma iri ɗaya. Lallai gaskiya sun cika identical twins ɗin. Ni ma na ga kamar tun da na shigo ɗakin nan, amma kamar Ami ta yi yawa sosai, cewar Umar yana kuma kallon Jalila. Haka ne, ka san ai ana samun hakan. Taɓe baki Faruk ya ce, Ami ai ta ji sauƙi, mu wuce kawai. Kallon Jalila Ami ta yi sannan ta ce, tashi mu je baby. Don Allah ki haƙuri, ni ba zan ƙara zama a garin nan ba. Jalila ta faɗa tana hawaye. Oh, wani gari zaki tafi to? ‘Yar masu kuɗi? Faruk ya tambaya cikin raina hankali. US, ta faɗa tana harare-harare. Dariya ya fashe da ita har da tafawa. Duka Umar ya kai mashi a damtse hannun shi ya ce, me haka wai? Ami, mu je kawai, ya faɗa yana kallon Ami. Kallon Jalila Ami ta yi sannan ta ce, sako mu je ko? Ba musu ta sako, ko takalmi daman babu a kafarta. A haka suka bar ɗakin har wajen asibitin suka shiga. Suka bar ɗakin har wajen asibitin suka shiga wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Mercedes Maybach Exelero. Gida ne wanda ya amsa sunan shi gida dan ya haɗu tun daga wajen shi zaka fahimci hakan. Horn Faruk ya danna sau biyu, mai gadi ya buɗe gate ɗin. Shi kuma ya danna mota cikin wakeken compound ɗin gidan da ya kusa gari guda. Wajen da aka tanada don ajiye motocin nan Faruk ya yi fakin. Babban falo ne wanda ya amsa sunan shi na falo. Set ɗin kujeru huɗu ne a cikin shi, babu ce kawai babu a falon. Da yake hakan ba baƙon Jalila ba ne yasa bata nuna wani ƙauyanci ba, ta yi wa kanta mazauni a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Wata mata ce da ba za ta wuce 26 to 27 ba da take sakowa daga stairs. Ta ci ado kamar ba gobe, murmushi ne kawai akan face ɗinta. Sai da ta gaida Ami sannan ta kalli Umar, murmushin fuskar tana ƙara faɗaɗa. Sata kallon Ami ta yi, ganin tana neman zama ya sa ta ɗan harari Umar da ya zuba mata idanun shi. Faruk kuwa baki ya taɓe ya nufi stairs. Farida, ga ƙanwa nan, ki bata masauki, zuwa anjima zan muku bayani. Ina Suhaima da Shurem? Ami ta faɗa tana kallon matar ɗazu. Ajiyar zuciya Umar ya sauke, ya kalli Farida ya ce, bari na je na watsa ruwa. Kai kawai ta gyaɗa alamar to. Kallon Jalila da tun ɗazu kanta a ƙasa yake. Baby mu ya dai? Ko ɗagowa ba ta ba. Shi kam murmushi ya nufi stairs. Zama Faridan ta yi kusa da Jalilan tana kallon Ami ta ce, rigima suka sa shine Tima ta fita da su su sha iska, amma na san zuwa bayan isha'i za ki iya ganin su. Amma Ami, wannan fa? Ta tambaya tana maido da kallonta ga Jalila. Fara bata masauki sannan ta yi wanka ce canza kaya, ku sako mu yi dinner. Da to, Farida ta amsa tana kallon Jalilan ta ce, tashi mu je. Ba musu ta tashi ta bi ta har sama. Ɗaki ne mai ɗauke da ban ɗaki da kuma falo, komai na ciki ash da fari ne. Amma ga toilet nan ki shiga. Farida ta faɗa tana nuna mata wata ƙofa. Ba tare da ta ce komai ba ta nufi toilet ɗin, jikinta a sanyaye, komai na buƙata akwai a ciki. Kamar yadda ta saba a gida haka ta cika wajen wanka. Ta shiga ta jima sosai sannan ta yi wanka ta fita sanye da bathrobe ɗin da ta gani a bathroom ɗin. Kanta naɗe cikin towel, ganin ɗakin ba kowa ya sa ta fitowa waje. Karo suka ci da Faruk da ke danna waya. Da sauri ta matsa baya tana shafa goshinta da ya bugu da wayar hannun shi. Kallonta ya tsaya yi daga bisani ya ce, a'a US, ba a tafi ba ne har yanzu? Harara ta galla masa ta ce, ban sani ba. Cikin fushi kallon shigar da ke jikinta ya taɓa baki ya ce, a can US ɗin kika koyo yawo ba kaya a gidan mutane? Ɓata rai ta yi ta wuce shi, ta sauko ƙasa tana harare-harare. Ami ce kawai a falon tana kallo, gabanta ta zo ta tsaya kamar wata yarinya. Cikin kulawa Ami ta ce, ya baki sa kaya ba? Babu kayan fa, ta faɗa kamar za ta yi kuka. To ina ita Faridan? Ammi, mijinta ne fa ya dawo, dole ta je ta kula da abinta.
Faruk da ya ƙarasa saukowa yanzu ya faɗa yana mai zama a kujera. Lallai, Ami ta faɗa tana jinjina kai. To baby, mu je ki shirya, ai ba za ki zauna haka ba. Tare suka isa ɗaki. Riga da skirt ta atamfa na atamfa Ami ta ɗauko ta miƙa Jalila. Sai da ta kalli kayan na tsawon minti 3 sannan ta kalli Ami da ke buɗe akwati tana ciro sabbin underwears. "Ni ba na son wannan fa, yayi nauyi," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ni kuwa na ce ƙarfin hali, wai ɓarawo da sallama. To sai wanne? Ami ta tambaya da mamaki. Ji ta yi kunya ta kama ta, hakan ya sa ta kasa baiwa Ami amsa. Kai Ami ta girgiza ta ƙarasa rufe akwatin ta mayar inda yake. Ga kayan shafe-shafe, ki shirya ko? Daga haka Ami ta fita ta barta a ɗakin. Kan madubin da Ami ta nuna mata ta isa, duk ba kalar manta haka ta haƙura ta shafa ta saka kayan da Amin ta bata daman ba bra, daga pants sai vest, sun mata kyau sosai. Busar da gashinta ta yi da hand dryer, ta gyara shi sosai, duk da bai da wani tsawo amma ya yi kyau. Bata iya ɗaura ɗan kwali ba, hakan ya sa ta ajiye shi kawai. Turare ta fesa sannan ta fito a dining area, ta gansu su duka har da wasu yara mace da namiji da kuma wata budurwa da za ta girme mata kaɗan. Abinci suke ci cikin ƙaunar junansu. Daga can gefe ta tsaya ganin yadda Ami take ba wa Faruk abinci a baki, hakan ya nuna mata da ta nuna mata da Hajiya Mama. Ya tuna mata da Hajiya Mama. Hawaye ta ji sun zubo mata, a hankali ta ce, "Ki gafarce ni mama." "Oh, Aunty Farida, is she the one?" Budurwar ta tambaya tana nuna Jalilan da ke can bakin stairs. "Yeah, Tima," Farida ta faɗa tana kai lomar abinci. "Wow, gaskiya anti tana da kyau. Baby, ƙaraso mana ki zauna," Ammi ta faɗa tana kallon ta. Kamar ba ta son taka ƙasa haka take tafiya, banda aikin taɓa baki babu abin da Faruk yake yi. Kamar mara lakka ta ja seat ta zauna. Ammi, wacce ce wannan yarinyar da ba za ta wuce 5 years ba? Ta tambaya tana nuna Jalila. "New aunt ɗin ku ce," Farida ta faɗa tana kallon ta. "Okay," yaran suka amsa. Baby, waɗannan jikoki na ne, Suhaila da Shurem. Suhaila na da 5 years, Shurem kuma 4 years. Wannan shi ne mahaifinsu, ta faɗa tana nuna Umar. Wannan kuma mahaifiyarsu ce, ta faɗa tana nuna Farida. Umar da Faruk ‘yan biyu ne. Na san ke ma kin fahimci hakan ko daga kamar su. Kamar su da yarana ne kuma su na fara haifa. Allah ya yi wa matar Faruk rasuwa wajen haihuwa 7 years back kenan ta rasu, ba ta haifi abin da ke cikinta ba. And bayan nan kuma bai ƙara yin aure ba har yau. Kallon shi Jalila ta yi ganin har launin idanun shi sun canza daga fari zuwa ja. Ko minti 2 bai ƙara ba ya tashi daga dining ɗin. Da kallo Jalila ta bi shi har ya ɓacewa ganinta. Kar ki damu baby, a duk lokacin da aka yi zancen marigayiyar matar shi yakan shiga kunci sosai saboda irin son da yake mata. Ami ta faɗa tana kallon Jalilan. Allah ya ji kanta, ta faɗa a sanyaye. Da Amin suka amsa har yaran. Wannan ita ce Fatima, autata kenan. Ita take bin su Umar. Ammi ta ƙarashe magana tana kallon Fatima da ke ta washe baki. Murmushi Jalila ta yi ba tare da ta ce komai ba sannan Allah ya yi wa mai gidan nan rasuwa tun bayan na haifi Fatima da wata 6. Allah ya ji ƙanshi, ta faɗa kanta a ƙasa. Da Ammi suka amsa. To ke fa, me za mu iya sani a kanki? Umar ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta yi sannan ta kalle shi ta ce, ni sunana Jalila, iyayena sun rasu, hakan yasa aka aura min azzalumin mutum wanda ya so kashe ni kuma ya so kashe jaririn da ke cikina. Ya kuma sake ni saki ɗaya, hakan yasa ni kuma na gudo don kar a ce sai an maida auren, shine Allah ya haɗa ni da ku. Da mamaki Umar ya ce, kina nufin ciki ne da ke? Kai kawai ta gyaɗa, kallonta kawai Farida ke yi don ita kam gani take ta yi ƙarama da ɗaukar ciki. Jalila, nawa ne a account ɗinki da kike cewa za ki tafi US? Ami ta tambaya tana kallon ta. Shiru Jalila ta yi don tabbas ta san tana da miliyon ɗin kuɗi a account ɗinta. Idan ta faɗa musu ita ‘yar waye kashinta ya bushe, gidan Jalil za ta koma. Amma dama wasa nake, ni biyo ki ne bana son yi. Murmushi Ami ta yi don ta san ƙarya take, dole a labarin da ta basu akwai ƙarya. To shikenan Jalila, idan kin yarda za ki zauna da mu a nan. Idan kin haihu sai ki koma gida ko? Kai ta gyaɗa alamar ta yadda. Ammi, gaskiya suna kama da Mama Zainab. Tima ta faɗa tana kallon Jalilan. Yauwa Tima, ni ma abin da ke raina tun ɗazu kenan, ashe ba ni kaɗai na ga kamar ba.
Farida ta faɗa tana kallon Jalilan. Kun ga, kar ku ishe ni. Farida, zuba mata abinci ki kai yaran nan ki musu wanka su kwanta, kin ji ko? To Ammi. Kaɗan Jalila ta ci ta ce a zuba mata. Tashi Umar ya yi wa Ami sai da safe ya nufi sama. Tima, ku je ɗakin ki da ita ku kwana kafin ita ma a gyara mata wani. To Ammi, ta amsa tana miƙewa. Ita ma Amma tashi ta yi tana musu sai da safe. Farida ma ta kwashi yaranta suka nufi sama. Bata ci wani abincin da yawa ba ta tashi suka nufi ɗakin Tima. Ɓangaren Jalil kuwa ya fi tsawon rabin minti yana jiran Jalila, amma babu ita babu dalilinta. Bai yi tsammanin sake guduwa ce ba sai da mai gadi ya tabbatar masa da hakan tare da nuna masa wajen da ta jefe shi da dutse. Za ta dawo da ƙafarta, ita ce kalmar da ya faɗa ba tare da damuwa ba. Hajiya Mama kuwa ƙasar waje ma take son komawa don ta samu sarari da rage damuwa. Ta yanki tiket na UK, za ta tafi gobe da misalin 12 na rana. Ɓangaren su Mufida kuwa shiri suke sosai na biki yanzu tsakanin Aliyu da Salman an dawo shiri. Tabbas abin da kake so ba ko da yaushe kake samun shi ba. Wani lokacin ma ba alkhairi ba ne a gare ka. Salman ya rungumi ƙaddarar shi a yadda ta zo. Tabbas Abba da Ummi sun masa halacci. Ya kamata shi ma ya saka musu da alkhairi ba da butulci ba. Ya yi alkawarin koyawa zuciyar shi san Mufida da kuma zama da ita a matsayin mata, amma ya san matsayin Mira ba zai canza ba domin santa a jinin shi yake. Da girman mu bai kamata muna haka ba Fatima, ki yi haƙuri a maida auren nan. Cikin halin ko in kula Hajiya Mama ta ce, in dai kana so na koma gidanka to sai ka sa ɗanka ya sakar min ‘yata. Shiru Daɗi yayi, daga bisani ya ce, me yasa kike son raba abin da Allah ya haɗa, Fatima? Kaga Sani, idan hukunci na bai maka ba zaka iya tafiya, na riga da na gama magana. Iska mai zafi Daɗi ya furzar, sannan ya miƙe yana kaɗe babban rigarsa ya bar gidan. Shi dai ba zai ce Khalil ya saki Jalila ba, kuma yana so matarsa ta dawo ɗakinsa, amma zai tuntuɓi Jalil ɗin ya ji ta bakinsa. Muddin ya ce ba zai saki Jalilan ba, shi kuma ba zai masa dole ba. Hajiya Mama kuwa dialing lambar Jalila ta yi ko za ta yi sa'a ta shiga, amma amsar ɗaya ce, wato a kashe. Hakan ya sa hankalinta ya tashi, ba ta fatan a ce wani abu ne ya ƙara faruwa da Jalila. Ɓangaren Salman kuwa da misalin ƙarfe 10 na safe aka ɗaura auren shi da Mufida a kan sadaki ₦50,000, wanda dubban jama'a suka shaida hakan. Da daddare za a dinner sannan a kai amarya gidanta. Gaba ɗaya Salman yana riƙe yana yaƙe ne don sam baya son wani ya gane baya farin ciki da auren. Ba ƙaramin daurewa yake ba, hakan ya sa bai jima cikin jama'a ba ya nufi ɗakin su. ‘Yar US, ya dai kike kallo na? Harara Jalilan ta rafkawa Faruk tana kawar da kanta don ita har ga Allah ba shi take kallo ba, tunaninta take yi. Murmushi yayi mai kyau sannan ya ce, an ga kyakkyawa ko babu irin na US kenan. Ya faɗa cikin rainin hankali. Bata kula shi ba ta maida idanunta kan TV. Ko dai mutan US ba sa magana ranar Lahadi ne? Ya faɗa cikin son kular da ita. Banza ta yi mashi ta ci gaba da kallonta. Shi ma shiru ya yi ganin ta ƙi magana. Farida, Umar da su Suhail ne suka sauko. Umar ya kalli Jalila ya ce, ina Ammi ne baby? Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, sun fita ita da Tima, amma ba za su jima ba. To ki faɗa mata mu mun wuce gida, dama na faɗa mata. Farida ta faɗa tana shafa fuskarta. Murmushi ta ƙirƙiro don har ga Allah haushin su take ji. Anti Jalila, yaushe zaki biyo mu gidanmu? Suhaila ta faɗa tana kallonta. Banza Jalila ta mata kamar bata ji ba. Ummi bata magana ne? Shurem ya tambaya yana kallon Farida. Murmushi Farida ta ce, a'a, tana yi, bata da lafiya ne, mu je ko? Taɓe baki Shurem yayi gaba, ita ma Suhailan ta bi shi. Faruk ba magana? Farida ta faɗa tana kallon shi. Kallon shi ya maida gare ta sannan ya ce, ni da kuka sako kun kula ni, to Allah ya baka haƙuri, mu dai mun tafi. Daga haka Farida ta ja hannun mijinta suka bar falon suna murmushi. Ƙaramin tsaki Jalilan ta yi ta tashi ta nufi sama. Da kallo ya bita yana mamakin abin da yake sa ta jin haushi. Wanka ta yi ta shirya cikin atamfar Tima. Cikin takalmanta ta duba amma babu wanda ya mata, duk sun mata yawa. Ƙaramin tsaki ta ja, mayafi ta ɗauka ta yafa sannan ta sako. Still Faruk na zaune a falon, amma wannan karan idanun shi a kulle kamar ba ita ta gama haɗe rai ɗazu ba. Ta iso gare shi ta ce, Ya Faruk? Shiru, bai amsa ba. Waving hannunta ta yi a kan fuskar shi, ganin kamar bacci yake, ta sa hannu a aljihun shi ta zaro wayar shi. Shi kuwa yana jin ta gudun ruwanta kawai yake son gani. Da akwai security a wayar. A hankali ta matso kusa da shi ta hau gwada 'yan yatsun shi har Allah ya bata nasara ta sa manuniya ya buɗe. Tashi ta yi tana ƙara kallon shi, shi kuwa cikin son ya ƙara tabbatar mata da bacci yake yi ya fara munsharin ƙarya. Lambar Rahila ta saka kamar munafuka tana kallon Faruk. Ringing huɗu ta ɗaga ta ɗaga. Jalila ta yi ta nufi bakin taga tana yi tana kallon Faruk. Amma Rahila Jalila ce. Rahila Jalila ce. Bai ji me aka ce daga ɗaya ɓangaren ba, amma sai ya ji Jalilan ta ce, "Eh, ina Kano. Zan faɗa miki komai, yanzu dai bani da lokaci. Ina so ko Nura ne ki aika ya yanko mini sabon ATM card yanzu, kuma zan turo miki da address ɗin inda nake. Sannan ki kira mama ki ce ina lafiya, kar ta damu da ni. Zan dawo nan ba da jimawa ba, amma don Allah kar ta neme ni." To masu sauraro, duka-duka ina ga a nan ya kamata in dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa ke cewa mu da lafiya.